Assalamu alaikum masu kallon mu. Barkamu da warhaka. Barkamu da sake saduwa da ku a cikin wannan shirin namu na labaranmu na yau da kullum. A yau muna ɗauke da wani labari mai ban tausayi daga jihar Lagos, inda gobara ta tashi a wata kasuwar katako ta haddasa babbar asara ga 'yan kasuwa. Ku biyo mu domin jin yadda ta kaya. A safiyar yau, gobara mai tsanani ta tashi a wata kasuwa da ke jihar Lagos, inda ta ƙona kayayyakin itatuwa da sauran kayan gini na miliyoyin naira. Wannan gobara ta bazu cikin gaggawa, ta lalata ɓangare mai girma na kasuwar kafin a samu damar shawo kanta. Kasuwar katakon tana ɗaya daga cikin muhimman wuraren kasuwanci a Lagos, inda ake sayar da kayayyakin gine-gine masu saurin kama wuta. Wannan ya sa gobarar ta yi saurin bazuwa, inda ta haddasa babbar asara ga 'yan kasuwa, tare da ƙona itatuwa, kayan gini da wasu wuraren kasuwanci. Jami'an kashe gobara sun yi gaggawar isa wurin, amma duk da haka, asara ta riga ta faru kafin su samu damar kashe gobarar. Babu rahotannin rasa rai a halin yanzu, amma an samu asarar kayayyaki masu daraja sosai. Har yanzu hukumomi suna bincike don gano musabbabin gobarar. Wasu na zargin matsalar wutar lantarki ne ya haifar da gobarar, yayin da wasu ke ganin wata irin haɗari ce ta haddasa wutar. Ko yaya, har yanzu ba a tabbatar da ainihin abin da ya haifar da wannan gobarar ba. Wannan lamari ya jefa 'yan kasuwar cikin jimami, yayin da wasu suka rasa dukiyarsu da suka daɗe suna tarawa ta hanyar sana'ar kasuwancin katako da kayan gini. Yawancinsu suna kira ga gwamnati ta taimaka musu domin komawa da kafa sana'ar da suka rasa. Gobarar kasuwar ta zama ruwan dare a wasu sassan Najeriya, musamman a Legas, saboda yawan kasuwannin da ake da su da kuma ƙarancin kayan aikin kashe gobara. Hukumar kashe gobara ta gargaɗi mutane da su kula da amfani da kayayyakin lantarki a irin wannan muhalli domin gujewa sake faruwar irin wannan lamari. Muna miƙa ta'aziyyar mu ga waɗanda gobarar ta shafa, kuma za mu ci gaba da kawo muku ƙarin bayani kan wannan al'amari. Kada ku manta, ku danna subscribe na samun sabbin labarai da zarar mun wallafa. Sai mun sake haɗuwa gaba, mun gode.